Na cewa Wamban Koko ya tura a yi abin da ba daidai ba a Yawuri, gaskiya ba gaskiya ba ne. Wallahi ba gaskiya ba ne, ba haka abin yake ba.
Yawa, to yaya abin yake?
To gaskiya Jani, a ƙasa ita siyasa kowane lokaci tana da jagorori, tana shugabanni. Amma abin da ya faru Yawuri a jiya akan primaries na ɗan majalisar tarayya na Yawuri Shanga Ngaski, abinda waɗannan kwamitin suka je suka yi ba daidai ba ne, kuma sun saba bisa ga alkawalin da aka yi. So ina tabbatar ma al'ummar Yawuri cewa abinda aka yi, sun je sun yi aikin baban giwa, kuma an umarci su tun jiya su je su gyara, kuma ba za a karɓi bisa ga umarnin da shi Jaraban da ya bayar ba, da cewa ba za a karɓi result ɗin da suka kawo ba akan abin da suke na Yawuri Shanga Gaske, saboda ba shi ne aka yi ba. In fact, wanda suka sa ko wanda suka sa ta ci, party bata ba ta damar ma ta shiga zaɓe ba.
Yanzu misali kai Honorable Shehu Wamban Koko, a kusan akwai sunanka ciki ma da aka ambata. Me ya sanya kurar ka te kuka ne haka har ake ambata sunanka, ana zargin kana ƙoƙarin kai gaban gabare, kai karfa karfa wajen ɗora 'yan takara ko kuma ainihin ƙaƙaba ma mutane 'yan takarar da ba sa so?
Wallahi Jani, duk wanda ya san Wamban Koko zai mishi adalci. Mutum ne wannan ne nake faɗa da rashin gaskiya kowane lokaci.
Muna tare da Honorable Shehu Muhammad Koko a Wamban Koko, tsohon ɗan majalisa da ya wakilci ƙananan hukumomin Koko, Besse, Maiyama a majalisar wakilai ta Najeriya daga jihar Kebbi. Honorable Shehu Wamban Koko, barka da ziyartar DW Hausa.
Alhaji Abdullahi Jani, barka da asuba.
Jam'iyyar ku ta ADC a nan jihar Kebbi, kamar sauran jihohi, tana ci gaba da gudanar da zaɓukan fitar da 'yan takara, amma wasu ƙorafe-ƙorafe musamman daga yankin Yawuri ɗin nan sun fara fita cewa kamar ana nema a yi ƙarfa-ƙarfa. Menene ke faruwa ne?
Alhaji Abdullahi da sauran duk masu saurare, musamman 'yan jam'iyyar mu ta ADC a jihar Kebbi, musamman kuma mutanen yankin Yawuri, da yau na tashi da safe mutane suna ta kira, da kuma na ga wata hira da aka yi wani ɗan jam'iyyar mu ta ADC da ke wannan yankin na Yawuri. Ba shakka na saurari bayanin shi, amma wallahi zan yi wannan bayani ba saboda in yi mishi martani akan abin da ya faɗa ba, ba shine manufata ba. Abin da manufata, saboda in dai al'ummar mu masoya jam'iyyar ADC a jihar Kebbi, musamman na wannan yankin na Yawuri, Shanga da Ngaski, su san gaskiyar magana. Kuma wallahi ba na ganin laifin shi na fiye da wannan interview da cewa har da zargi na a ciki. Wallahi ba na ganin laifin shi. Abin sa ba na ganin laifin shi, abu ne ni wanda na saba, kuma ƙoƙari nake yi kowane lokaci su shugabanninmu da muke tare da su a zauna a yi bayani, a yi agreement ko a yi yarjejeniya, saboda mu ga ya jam'iyyar tamu za ta samu nasara akan soyayya da ake nuna mata a wannan jihar tamu da kuma ƙasa baki ɗaya. Akwai abubuwan gaskiya wanda ba sai na bayyana ba, amma zargin da shi na fiye ya yi na cewa Wamban Koko ya tura a yi abin da ba daidai ba a Yawuri, gaskiya ba gaskiya ba ne. Wallahi ba gaskiya ba ne, ba haka abin yake ba.
Yawa, to yaya abin yake?
Gaskiya Jani, a ƙasa ita siyasa kowane lokaci tana da jagorori, tana shugabanni. Kuma mu matsayinmu, kuma ni musamman ni kaina matsayina na mabiyi ko mai goya musu baya akan ya za a samu maslaha saboda jam'iyyarmu mai farin jini ta samu daidaito da karɓuwa a jihar mu mai albarka. Wasu abubuwa na yarjejeniya za su faru wanda ba abubuwa ba ne waɗanda ya kamata a ce sun fito ga jaridu ko kuma ga kafafen yaɗa labarai ana bayani a kansu. Amma abin da ya faru Yawuri a jiya akan primaries na ɗan majalisar tarayya na Yawuri Shanga Ngaski, abinda waɗannan kwamitin suka je suka yi ba daidai ba ne, kuma sun saba bisa ga alkawalin da aka yi akan shi jagoransu ko jagoranmu baki ɗaya na ADC, wanda ke shi kai na jagora na ne, misali shi Jarabande, tunda ya shigo jam'iyyar mu kuma mun karɓe shi hannu biyu, kuma an zauna an yarjejeniya akan wasu mukamai, ya za a yi primaries a samu wanda suke iya yi saboda jam'iyyar ta samu nasara. Shi a Jarabande da Abubakar Cika Malami da kuma jagororinmu na ƙasa, su kansu an zauna bisa ga yarjejeniya wadda aka ce a zo a yi implementing ko a aiwatar da ita.
Bisa ga yadda da alkawari akan abin da aka yi. Misali, ya wurin abin da ya faru ga ɗan majalisar tarayya. Magana ta gaskiya, ba shi aka yi yarjejeniya a yi ba. Kuma
Shi wane kenan?
Shi wanda shi abin da suka je suka yi a Yawuri na jiya. Kuma na ɗauki kusan awa 1 ko awa 2 a ina bayani, ina gaya wa waɗanda ya kamata in gaya wa, waɗanda suke da haƙƙin su je su yi wannan aiki, su yi implementing yarjejeniyar da shugabannin biyu suka yi. Amma abin ya ci tura, ko da yake shi wanda aka sa ya je ya aiwatar da wannan alkawalin da aka yi na Yawuri da Shanga da Ingaski, mun yi magana da shi, wanda ya tabbatar min kuma ya tabbatar ma Janar Bande cewa ba haka ya ce su je su yi ba, kuma bai yarda da wannan ba, bai amince da wannan ba. Inda yake faɗa cewa ya yi ta ƙoƙarin ya kira su a waya ya gaya musu abin da suka yi ba daidai ba ne, kuma a canza abin da aka yi. Ya ce bai same su ba, wanda shi kan shi mishi adalci da Bande, ina jin shi yana gaya mai cewa bai amince ba, bai yarda da abin da suka je suka yi ba. So a je a yi abin da ya dace na alkawari da aka yi.
Yanzu misali, yanzu yaushe ne za a koma a yi abin da ya dace din?
A abin da ya dace, kowane lokaci za a je a yi abin da ya dace.
Dama sun yi magana cewa za su rubuta wasiƙa su aiko da ita ta kokensu cewa abin da aka yi musu ba daidai ba ne ba. Watakila kun kai ga karɓar wasiƙar ko kuwa dai watakila za ma a gyara tun kafin wasiƙar su ta zo?
Jani, ni ba a EXCO ba ne ko kuma shugaba na jam'iyyar ADC a jihar Kebbi. Ba ni ne chairman ba, ba ni ne a kila sakatare da zan karɓi wannan kokin. So gaskiya ban sani ba, amma ina jan hankalin su bisa ga abin da na sani kuma nake son ne musu bayani. Mutanen Yawuri, Shanga da Ingaski ba sai sun yi wannan ba. Abin da muka tabbatar da su, na yi waya da wasu daga cikin su jiya, kuma na gaya wasu daga cikin shugabanni, na ce abin da aka yi jiya, abin da ya min daɗi, shi shugaban nasu ko kuma shugaban namu gaba ɗaya a Baka Cika Malami SAN da Janar Bande sun tabbatar mun, kuma sun tabbatar mun waɗanda suka je suka yi aiki da ba su yarda da abin da suka yi ba, su je su yi gaskiya, su yi abin da suka yi na adalci akan yarjejeniyar da aka yi. So abin da nake faɗa, kamar shi wanda ya hira kake magana, kake neman martani daga wuri na, gaskiya ba martani nake yi ba, shi kuma ba na ganin laifin gaskiya, magana ta gaskiya har ga Allah. A ko ni ne abin ya faru gare ni, kila zan abin da ya ma kila zan wuce haka din. To amma ina jan hankalin mutanen ADC na wannan yankin na Yawuri da Ingaski da cewa su kwantar da hankalinsu. Shugabannin da ake kawowa a sakamakon abin da su waɗannan suka je suka yi abin da ba a ce su yi ba, ba a ce su yi ba, sun yi Allah wadai da abin da suka yi, kuma sun ce ba za su abin da suka je su ba. Kuma ina ji a waya suna faɗa ma cewa su koma su je su gyara abin da aka ce su yi, wanda aka amince aka tabbatar cewa su je su yi. So abu ne na kamar aikin shirme suka je suka yi a wancan jiya din, amma na san tabbas za su koma su je su gyara. Kuma yana tabbatar musu cewa in fact abin da aka result ɗin da suka sa na result sheet na party ba a karɓa ba, kuma ba za a karɓa ba. So ina tabbatar ma al'ummar Yawuri cewa abin da aka yi, sun je sun yi aikin baban giwa, kuma an umarci su tun jiya su je su gyara, kuma ba za a karɓi bisa ga umarnin da shi Janar Bande ya bayar ba, da cewa ba za a karɓi result ɗin da suka kawo ba akan abin da suka yi na Yawuri Shanga Gaske, saboda ba shi ne aka yi ba. In fact, wanda suka sa ko wanda suka sa ta ci, party bata ba ta damar ma ta shiga zaɓe ba. Haka nake samun labari, ban tabbatar ba, amma haka nake jin labari. Amma sun je sun yi awon gaba, sun yi abin son ran su suka je suka yi ba daidai ba ne. Kuma shi shugaban nasu ya kori abin, ya ce bai yarda da abin da suka yi ba. So su kwantar da hankalin su, wato mutanen Yawuri da Shanga da Ingaski, ba sai sun yi rubuto korafi ba, ba sai sun yi cewa za su ɗebo mutane su zo Birnin Kebbi ba, saboda wuri ne da nisa. Ina ganin ba haka ya kamata su yi ba. Su kwantar da hankalin su, suna communicating da shugabanni, so za a gyara wannan abin insha Allah ta'ala bisa ga umarnin da shi Janar Bande ya bayar.
Yanzu misali kai Honorable Shehu Wamban Koko, a kusan akwai sunanka ciki ma da aka ambata. Me ya sanya kurar ka kuka ne haka har ake ambata sunanka, ana zargin kana ƙoƙarin kai gaban gabare, kai karfa karfa wajen ɗora 'yan takara ko kuma ainihin ƙaƙaba ma mutane 'yan takarar da ba sa so?
Wallahi Cani duk wanda ya san Wamban Koko zai mishi adalci. Mutum ne wannan ni nake faɗa da rashin gaskiya kowane lokaci. Ina faɗa da rashin gaskiya, ba na amincewa da rashin gaskiya, bai yarda da rashin gaskiya ba. But amma ni makusanci ne ga shugabannin namu guda biyu, wanda nikan samu dama wani lokaci a rufe ɗaki da ni a yi shawara akan wasu abubuwa. To shi sa nake da damar ko kuma nake samun privilege information akan wasu abubuwan da suke faruwa na jam'iyyar mu ta ADC mai albarka, amma kuma abubuwan da kuma zan faɗa wa duniya ba ne. But amma akan wannan faɗin sunan da yana wa da cewa ya yi, ba damuwa, na saba da irin wannan abu. Abubuwan da ake mun na siyasa ya wuce ma haka. But amma za a ga ƙarshen ta, a ƙarshe an zo an bani haƙuri cewa da Allah ya haƙuri, rashin fahimta ne. So gaskiya bani jin damuwa a ce ko kaɗan tsakanin da Allah, saboda ni na san gaskiya na tsaya a kai, kuma ita nake tabbatar da ai kowane lokaci.
DW Hausa, Hausa, Hausa.